Littafin Girman Zalmalulu kashi na 23. Sai da ya yi abin da yake da buƙata da yaran nan kafin nan ya sallame su ya ce, to ba komai, yanzu dai sai mun yi waya ko? Yana cikin sallamar su ma kenan sai ya ji kiran wato yadikun nasa tana ta kiransa, Yusuf, Yusuf. Ya ansa rai a ɓace ba don ya so ba. Ya ne da Allah kina ta kirana? Ta ce, haba Yusuf, me a ciki dan na kira ka? Idan ban kira ka ba wane ne zan kira? Kana so na kira wani ne? Asiri na ya tono? Amma ga ka nan ɗana ɗan mijina, in na kira ka ma ai ba laifi ba ne. Haba Yusuf, don Allah ka bari, me yasa kake min haka ne? To shi kenan na ji, gani nan. Ta ce, haba Yusuf, kai ma ka san abin da ya saka na kira ka. Ina da buƙatan ka ne shi yasa na kira ka. Ya ce, to shi kenan na ji, me buƙatan ki? Ta ce, ina so mu je mu kwanta ne. Ya ce, gaskiya ni ba zan je in kwanta a ɗakin ki ba. Kawai idan kina da buƙatan kwanciya ki zo mu kwanta a ɗakina. Ta ce, to ai duk ɗaya ne, babu komai, me zai yi? Kama hannunsa ta yi, ba su zame ko ina ba sai ɗakinsa na kwana. Tana zuwa kuwa babu kunya babu tsoro ta cire kayan jikinta gaba ɗaya ta zubar da shi a tsakar ɗaki. Daga ita sai fan a jikinta sai kuma tarmama shi ne kaɗai a jikinta. Shi ma kuwa yana tsaye da ya kalli ta zare kayan jikinta gaba ɗaya ta zubar. Shi ma ya ɗan rage kayan jikinsa ya zama daga shi sai wando sai kuma rigar jesi. Iya abin da yake jikin Yusuf kenan. Ta kalla yana tsaye, ita kuma already ta riga ta je ta hau gado ta kwanta tana jiran zuwansa, shi kuma yana tsaye bai je ya hau gadon ba. Ta rasa me yake kallo, ta ce, ya dai Yusuf, ka zo mu kwanta mana. Ya ce, ina zuwa. Ta kira sa ya kai baki nawa amma sam bai je ya same ta ba. Tasowa ta yi ta zo ta same sa ta ce, Yusuf. Ta kamo sa ta rungume sa gamgam a jikinta. Shi kuma gaba ɗaya ya ƙi ɗaukar hannunsa shi ma ya rungume ta. Kawai sai ya tsaya saɓalo, ita kuma tana ta faman rungumansa. Tana ta faman wasa da ilahirin jikinsa, ta kama nan ta kama nan. Daga bisani hannunta ta zura a cikin wandonsa ta ji sandan girmansa, wato zalmalulunsa kenan, yana tashe gallin gal. Ta ce, kai Yusuf, wallahi inda kake burge ni, kayan aikinka baya wasa, kayan aikinka baya nisa da kai. Dama already ya riga ya tashi ne? Kai kawai ya gyaɗa mata alamar eh. Ta ce, gaskiya ne Yusuf, wallahi kai na daban ne Yusuf, Allah na gaya maka. Yusuf, tuntuni da ka amince da gayyata na, da ban jima da fita a cikin wannan ƙunci da nake ciki ba. Haba Yusuf, ka bar ni gaba ɗaya ina cikin ƙunci irin wannan bayan kana da maganin damuwa na. Yanzu irin wannan zalmalulun naka ɗin, inda a ce tun da can ma da mahaifinka yake yawan yawon shi da kasuwancin nan, kana ɗan zura min wannan sandan girman naka, ai da lafiya lafiya ai. Amma a ce ko da yaushe idan ina buƙata sai dai in dinga sa hannuna ina ɗan dabaru na kafin nan in samu yadda nake buƙata. Kai ma ka san haka ai bai yi ba ai. Ya ce, gaskiya ne kam, gaskiya anty hakan gaskiya bai yi ba. Ta ce, to ko kai ma ai za ka faɗa. Rigarsa ta zare masa ta yadda shi wandon ma da ta kalla kamar zai takura mata, ta ja shi ƙasa kawai ta ce shi ya dawo zindir ɗinsa. Ta ce, kai masha Allah. Ah, wannan irin kayan aiki naka gaskiya babu laifi, babu dama. Ka ce shi saka kawai za mu ta mayyace maka, kowace mace kawai za ta ji kawai idan ba kai ba gaskiya sai a hankali. Idan ba kai ne za ka mata aiki ba, ba za ta ji aikin kowa ba. Ga shi ni ma wallahi idan ba aikin ka na samu ba, gaba ɗaya ni ma ba zan ji yadda nake so ba. Jan shi ta yi suka koma kan gadon ɗin suka kwanta. Amma saboda tsabar jaraba irin na wannan antin nasa ɗin, ta ɗauki bakinta ta zura sandan girmansa ko in ce zalmalulunsa a bakinta tana tsotsa.
Haka take ƙara tsotson zalmalulunsa, tana tsotsa sosai. Ta tsotsi zalmalulunsa sosai yadda baya tsammani, har kan ɗan kaciyar shi lamba ta tsotse shi sosai yadda ya kamata. Daga bisani ta fara sassauta masa tsotson ɗin, ta kamo hannunsa ta ɗora a kan cikinta. Ita kawai damuwarta shine ya romantic ɗinta yadda take da buƙata. Shi kuma yana ɗan ɗari-ɗari ya kalla, amma da ya kalla abun nata ya wuce gona da iri, ya ce to shikenan, ba komai, za ki kalla yadda ake yi. Haka take ƙara tsotson sandan girmansa, ko in ce zalmalulunsa, ta tsotsa sosai yadda ya kamata. Daga bisani ta ƙara ɗora hannayensa a kan. Shi kuma ci gaba ya yi da shashafa ta, da ya fahimci so take yi ya yi romantic ɗinta yadda take buƙata. Haka ya kama shafa cibiyarta, yana shafawa wannan ɗan ƙululun cibiyarta ɗin, ba ƙaramin shafa shi ya yi ba, ya shafa shi yadda ba ta tsammani, ya goga shi, ya ɗan zura bakinsa yana ɗan tsotson wannan kan cibiyarta ɗin. Ɗan wani ɗan cizo ya kai a kan cibiyarta ɗan kaɗan, irin cizo na hankalin nan, ta ce "Ah, ah." Shi kuma ƙara cizon kan cibiyar yake, ya tsotsa sosai, ya ɗan ciza sosai maishi. Ta ji gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗau wani shocking, ya ɗau wani tsuma saboda yadda yake sarrafa ta, haka yake ƙara yi mata abin da yake da buƙata. Ita kuma gaba ɗaya ta fara fita a hayyacinta saboda yadda yake mata abubuwa kala-kala mabambanta. Ita kanta bata yi tunanin cewa ya iya wannan abubuwan da yake yi mata ba, saboda yadda yake ƙara romantic ɗinta sosai matuƙa maishi. Haka ya ci gaba da faman tsotsi nan, ya shafi nan, ya yi nan, ya yi abun da ya kamata. Yana yin abubuwan da yake, daga bisani hannunsa ya ƙara kaiwa kan dukiyar fulaninta. Ɗan wannan tsinin dukiyar fulaninta ɗin yake ƙara ɗan tsotsa da bakinsa, yana tsotsa, ya tsotsa sosai yadda ya kamata. Shi ma kan ɗan dukiyar fulaninta nan ɗan cizonsa ya yi, ta ce "Ah Yusuf, ah Yusuf, ah Yusuf." Ya tsotsa sosai, sannan ya tsotsa ya ɗan ciza a hankali, ta ce "Kai, ah daɗi Yusuf, ah Yusuf daɗi, ah Yusuf daɗi, ah." Ba ƙaramin tsotsa yake yi ba, hakan haka yake tsotsa, yake ɗan cizo ɗan kaɗan, irin cizon soyayyar nan wanda ba zai yi zafi ba. Sai da ya tsotsa sosai yadda ya kamata, ya ɗauko zalmalulunsa, ya ɗauko zalmalulunsa, ya haɗa dukiyar fulaninta waje ɗaya, ya dinga zura mata zalmalulunsa a tsakani. Yana zura zalmalulunsa a tsakani, sannan kuma yana goga dukiyar fulaninta, yana mammatsawa, laushi, daɗi. Ah, ah, daɗi. Kowannensu ya fita a hayyacinsa saboda yadda kowa yake ba ma kowanne saƙonninsu yadda ya kamata. Kowanne yana karɓar saƙonni daga ɗan uwansa sosai yadda ya kamata. Daga bisani ji ya yi wani abu na zuwa zui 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 zui, ruwa ya fara fitarwa saboda ya riga ya kawo. Ya ɗauka ya zura mata a bakinta, tana ta faman tanɗewa, tana tanɗewa, tana sha, tana ƙara tanɗewa, ta sha sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya zaro zalmalulunsa, ya ware wannan tantsa cinyoyin antin nasa, ya ware su sosai maishi yadda ya kamata. Sannan ya fara zura mata a hankali yana soka mata. Ita kuma me za ta yi? Haba! Ai ni ma Lan ɗan Bello na zura mata ido na ce bari ga me za ta yi. A sai wai tana so ta yi raki ne, tana so ta yi kuka saboda yadda yake zura mata a ƙasanta, yadda yake cika mata maranta da sandan girmansa, wato ƙasan ɗan dabinonta Ya sha sandan girma yadda ba ta tsammani, saboda ya cika mata ƙasanta da sandan girma sosai maishi yadda yake da buƙata. Ya tusa mata sosai, ta buɗe baki. Ah! Ah, Yusuf, wai har yanzu ba zan saba ba ne da wannan zarbalolon naka Yusuf. Yusuf, har yanzu zarbalolon ka na bani wahala. Ah! Ita dai wannan antin Yusuf ɗin abun na ƙara bata mamaki, saboda yadda Yusuf yake ƙara ƙoƙarin zura mata sandan girmansa, ko in ce zarbalolonsa a ƙasan ɗan dabinonta. Sai ta ji zuciyarta ya faɗi, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, ta ji gaba ɗaya zuciyarta a tsinke, saboda ta taɓa haɗuwa da Yusuf a baya bata share ba. Amma ita a nata ganin ɗin, tunda ya yi sau ɗaya sau biyu, yanzu ai wurin nata ya buɗu, za ta iya ɗaukansa babu wani matsala. Haka dai ta ayyana a cikin ranta, amma kuma ashe saɓanin haka ne, saboda har yanzu Yusuf yana nan da kayan sandan girmansa, ko in ce kayan zarbalolonsa. Ba abin da ya ragu sai ma ya ƙaru. Ƙara kara mata gwatso yake a hankali, yana sawa yana mayarwa, yana sawa yana mayarwa. Ita kuma antin Yusuf nan banda buɗe baki ba abin da take yi. Ah, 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 abin da take faɗa kenan a hankali hankali take faɗa, a hankali hankali. Shi kuma ila Yusuf ai kawai kamar an kulla shi, kawai ƙara sauri yayi. Ƙara sauri yayi kawai ya ci gaba da kara mata gwatso, gwatso iya gwatso yana yi, yana gwatso yana yi, yana wani shishshiɗa, yana wani jujjuya idanuwansa. Yana yi mata abubuwa mabambanta wanda zai sa gaba ɗaya ta ji fa shi ɗin ma fa shi ne, saboda ta iya yin ta amma ina abun ya faskara. Ai ƙara kara mata yake, gwatso yake mata pa pa, ah, ah, Yusuf, ah, Yusuf ina shi kuma ai gwatso kawai yake mata, ya mata gwatso sosai. Ai yanzu kam ma abubuwan da ya yi mata, saboda ɗazu ɗazu ta ɓata masa rai, abin da ya ayyana kenan a ransa, wani wawan ci yake mata, wani wawan gwatso yake mata, wanda shi kansa bai yi tsammanin zai mata wannan gwatson ba, amma saboda haushi da baƙin ciki na ɗazu kawai ƙara kara mata yake, kawai gwatso yake mata, gwatso maishi. Wato ya mamaye duk washin nan gwatso sosai yadda ba ta tsammani, har ta fara shiɗewa shi kuma ya ƙi ɗaga ta, gwatso yake mata kawai, gwatso iya gwatso. Gaskiya antin Shila ta karɓi kaya sosai, ta karɓi zarbalolo yadda ba a tsammani. Ba ƙaramin sandan girma ya dinga kara mata ba, ba ƙaramin zarbalolo ya dinga kara mata ba. Ta yi goho ya dinga soka mata pa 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 pa, ah, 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 ina nan ba ta yi rigingine ya ƙara kaikaicewa ya shige ta kawai, ƙara zura mata yake kawai, gwatso yake mata kawai, iya gwatso maishi. Ah, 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 ah. Abin da take faɗa kenan, shi kuma ina ai ƙara mata kawai yake yi. Ya mata gwatso sosai matuƙa gaya. Daga bisani ya fara ƙara zura mata yake, ƙara zura mata yake. Tun tana magana tana masa magiya. Ah, ah, Yusuf, Yusuf ka ɗaga ni, ah, Yusuf ka ɗaga ni. Ina har abubuwa suka fara cakuɗewa. Yusuf bai ɗaga ta ba, shi kuma ina, ita kuma ina. Sa gaba ɗaya iya ƙarfinta ya ƙare, dabararta ya ƙare. Yusuf ka ɗaga ni don Allah, don Allah Yusuf ka ɗaga ni. Ah, ah, da ta dame shi ya ciro sandan girmansa ya zura mata kawai a baki, ta kama tsotsa a bakinta. Tana tsotsa, sai da ta tsotsa gaba ɗaya, ta tsotse sandan girman nasa gaba ɗaya, ta tsotse, ta tsotse shi gaba ɗaya. Ai ƙara dawowa da shi ƙasar ta yayi, bata ankara ba sai ji ta yi warab ya shige. Abba. Ah, wayyo Allah na Yusuf, Yusuf ka ɗaga ni, wayyo. Ah, ah, Yusuf ka ɗaga ni. Ah, Ina ai shi ƙara balle ta ma yayi. Daga ƙarshe ma da ya malla mata sandan girmansa, ko in ce zamalolonsa, da ya malla mata gab gab ya cika mata ƙasar ɗan dabinonta. Ah, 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 abin da take ta faman faɗa kenan, shi kuma ko a jikinsa kawai abin da yake yi shi yake yi. Ya ƙi ma ya saurare ta, bare ma ya ji uzurinta. Ya ƙi ma ya ba ta dama domin ya fahimci cewa tana jin zafi ne ko kuma akasin haka. Kawai shi gwatso kawai ya shina, gwatso kawai ya shina. Wato ta karɓi gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Ta karɓi gwatso yadda ba ta tsammani, maishi sosai matuƙa gaya. Ta ji abu da bata taɓa ji ba gaskiya. Ta ji abubuwa sosai sun kai mata karo. Ta ji abu ɗin gaskiya ya sauya zani. Gwatso sosai tun tana magana ina har ta sume. Shi kuma Yusuf ina ƙara kara mata gwatso yake kawai, gwatso yake mata iya gwatso. Ita kuma already ta riga ta suma. Sai da ya ankara tukunna ya gane cewa ai ba ta duniyar mu, tana duniyar sumammu. Ya je ya ɗebo ruwa ya zuba mata, ta tashi. Ah, amma ina ƙasan ta fa, ƙasar ɗan dabinonta zafi yake mata. Ta sa hannu kawai tana shafa ko ta jini. Ta ce, na shiga uku na, ƙasa na ba ka fasa min ƙasa na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Ga mai buƙatar kuma ƙarin bayani na shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake, zai iya kira na domin ya ji ƙarin bayani ya tsari yake. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Ga lamba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku masoya Taskar Ɗan Bello. Hello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa matan aure, iyayenmu da kuma sa'anninmu da kuma ƙannenmu, ya kamata ku gyara kanku saboda sanyi babban ciwo ne matuƙa. Akwai sanyi mai cire sha'awa, akwai sanyi mai tsaga gaba, akwai sanyi mai fidda farin ruwa, akwai sanyi mai sa zafi yayin mu'amala. Muddin kika sayi maganin sanyi ke da mijinki kuna sha, za ku ji sanyi ya fita a jikinku, sannan kuma za ku dinga samun gamsuwa na aure sosai matuƙa yadda ya kamata. Za ku ji kowanne yana buƙatar ɗan uwansa saboda kowa yana buƙatar ɗan uwansa. In kuka warke nan fa, da zarar mijinki ya zo shiga ki zai ji ki wani jakwal, jakwal, jakwal. Daga bisani kawai sai daɗi kawai. Sai dai kaji yana cewa, "A wance 'yar albarka, a kaza kaza kaza." Wallahi ba komai ba ne illa gyaran jiki. Dan Allah ku gyara jikinku. Dan Allah ku gyara jikinku iyayenmu mata saboda samun jin daɗin zaman aurenku don Allah. Ya zamana aurenku da zarar an yi mutu ka raba takalmin kaza shi ne raba ku. Dan Allah ku gyara kanku saboda kada mazajen ku su dinga kallon wasu a waje suna haɗiyan yawu bayan kuma suna da ku a gida. Dan Allah ku gyara kanku saboda ku ƙwace su daga hannun matan banza. Na gode sosai matuƙa.